Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, bayan sun ƙaryata annabawa, sun kuma ƙi karɓar tauhidi, sun kuma ƙaryata littafin Allah. Littafin Allah an ce da su ma za anzala rabbukum, sun ce asatirul awwalin. Ubangiji an ce da su za ku yi tauhidi, sai suke cewa law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay. Wannan kafircin ma da muke yi shi ya ga dama, inda bai ga dama ba ba za mu yi ba, don haka muna nan a cikin kafircin mu, in ji su kenan. To sai Allah ya ce a nan kuma tashin kiyama ma sun karyata. Ba kawai karyatawa suka yi ba, rantsuwa suka yi cewa Allah ba zai tashin kiyama ba. Wa aqsamu billahi, suka rantse da Allah, ba kuma rantsuwa irin wanda aka saba na gama gari ba, jahda aimanihim, wato rantsuwa irin ta ƙurewa, rantsuwa irin ta kaiwa matuƙa, rantsuwa irin ta nuna tabbas. Shine ma'anan wa aqsamu billahi jahda aymanihim, ay wa halafa haula al mushrikun alladhina kadhabu ar-rusula wa jahadu at-tauhid. Aqsamu billahi jahda aymanihim, ay mubalighina fi aymanihim wa halifihim, sun yi rantsuwa kuma sun kai makura, mu'akkidina li aymanihim, suna ƙarfafa rantsuwar, suna cewa la yab'athu Allahu man yamut, ai Allah ba zai tayar da duk wanda ya mutu ba, duk wanda ya mutu ya tafi kenan. To shine Allah ya ce bala wa'adan alaihi haqqan. Wannan bala in ka gan shi ana ce da shi harful jawabi li ijabil manfi. Idan aka yi magana aka ce abu babu, in ka ce bala, to kai kuma kana ce babu babun kan ne, babun naka da kace din shine babu, shine ma'anan bala. Wato domin ya tabbatar da kai abin da kace ba shi ba, nakan ne ba shi ba, abin da kake kishiyar hakan shine daidai, shine ma'anar bala. Sun ce tabbas Allah ba zai tashin kiyama ba, sai Allah ya ce bala, bi ma'ana ba haka ba ne, abin da kuke korewa shine tabbas, shine ma'anan bala. Wa'adan alaihi haqqan, alkawari ne na Allah da ya ɗora wa kansa na gaskiya. Wannan wa'adan ɗin mansubun ne alal masdariya, ana ce da shi maf'ulul mutlaq, bi ma'ana wa'ada zalika wa'dan wa haqqahu haqqan. Ya zama duka biyu masdar ne, ko kuma ya zama na farko masdar, na biyun kuma na'at ɗin masdar ɗin. Bala wa'dan alaihi haqqan, Allah ya yi alkawari kuma ya tabbatar da wannan alkawarin na gaskiya ne, cewa sai ya yi tashin kiyama. Walakin na aktharan nasi la ya'lamu. Tashin alkiyama tabbas ne kuma gaskiya ne. Su sun rantse cewa ba za a yi tashin kiyama ba, sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya rantse cewa za a yi tashin kiyama. Shine ma'anan wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Anan bala kawai ya ce, a can kuma sai ce ka ce bala din kuma ka rantse kai ma, wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la ta'tiyannakum, tashin kiyama sai ta zo muku. Da ita da wa yastanbi'unak a haqqun hu qul i wa rabbi innahu la haqq. Suna tambayar ka, suna neman labari da neman jin kuskus, wai da gaske ne za a yi tashin kiyama? Sai Allah ce ka ce eh za a yi tashin kiyama, ba eh kaɗai ba ma, na rantse da Ubangiji na innahu la haqq wa ma antum bi mu'jizin. Wuri na uku shine za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna. Kafirai sun riya cewa ba za a tayar da su ba, sai Allah ce ka ce bala, irin na nan bala ɗin ba haka ba ne, kishiyar abin da kuke faɗa shine gaskiyar, shine tabbas za a yi tashin kiyama. To waɗannan wurare uku da rantsuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bisa umarnin Allah ya tabbatar maka lalle al'amari tashin kiyama ba wasa ba ne. Sa'annan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan tashin kiyamar babu kokonto a cikinta, sai an yi. Wa inna sa'ata la'atiyatu la raiba fiha.
Wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Babu kokonto a ciki. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Wannan alkawarin Allah ba zai taba saba shi ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki yana tabbatar da gaskiyar tashin kiyama, kuma alkawari ne da Allah ya yi a kansa haƙƙan, wanda ya tabbatar da shi cewa sai an yi, kuma babu dalilin da zai sa Allah ya fasa wannan alkawarin. Wanda ya yarda ya yarda za a yi, wanda bai yarda ba ma zai gani za a yi. To shine ma'anar walakinna aktharan nasi la ya'lamu, sai dai mafi yawan mutane ba sa sani, amma rashin sanin su na ganganci ne. Walakinna aktharan nasi la ya'lamun ba rashin ilimi irin mai uzuri ba, rashin ilimi ne irin na ƙin sani saboda ya dace da rashin imani. Wanda ya yi imani sai ya yi ƙoƙarin ya sani, wanda kuma bai yi imani ba sai ya ƙi imani kuma ya ƙi sanin abin da zai yi imanin da shi. Shine ma'anar rashin sa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna sa'ata atiyatun, inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha walakinna aktharan nasi la yu'minun. Da yawa daga cikin mutane can la yu'minun, nan kuma la ya'lamun. Waɗanda ba su sanin ba saboda ba sa yin imani ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce da yawa yawan mutane ba sa sanin cewa tabbas ne, amma za su zo su sani. Shine liyubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi. Allah zai yi tashin kiyama a lokacin da a lokacin ne zai nuna musu abin da suke saɓani a kai. Ko dai abin da suke saɓani a kai dangane da tashin kiyama, cewa za a yi ko ba za a yi ba. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Suna saɓani tsakanin mai cewa za a yi da wanda yake cewa ba za a yi ba. To li yubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fihi, Allah zai bayyana musu abin da ake saɓanin sai a gane wane ne mai gaskiya. Shi yasa a ranar ne za a ce da su yau yaushe ne, su ce ai tashin kiyaman da da muke cewa ba mu yardan nan ba, sai a ce fa hadha yawmul ba'th, yau ga ranar tashin kiyaman ta zo.